Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 37. Ganin yadda take bin jikin shi da kallo kamar wata tsohuwar mayya ya sa ya juya tare da jefa towel ɗin kan bed ɗin. Cikin natsatsen muryar shi, trying ya mata kora da hali, ya ce, "Let me show wa mama. In kin fita, help me shut the door, 'cause akwai files." Ya buɗe bathroom ɗin shi ya shiga. He was trying to close the door ba tare da ya ma juyo ba. Momi ta wani irin faɗo bayin da saurinta, ta sa hannu ta tura ƙofar bayin, ta jingina da ƙofar, tana murza key da ke jikin ƙofar bayin, tana wani irin murmushi, tana kallon Samir ɗin da ya juyo da sauri jin mutum ya biyo shi. Sannan ta zaro key. Bayan ta gama kulle bayin, ta ɗaga key ta nuna mai kafin ta ja riganta da brassiere ta da wani irin sauri. Samir ya kau da kai, ta jefa key bayin cikin brassiere ta, sannan ta ce, "Nasara, na rasa gane kanka Samir. I have been giving you green light amma ka kasa ganewa. Tunda kai sai an fito maka baro-baro kake so, zan fito maka." Ta yi magana tana matsowa kusa da shi. Dago idanuwan shi da suka soma canja kala yayi, ya kalle ta wani mugun kallo. Lumshe idon Momi ta ce, "Oh my Lord, Samir, zaka kashe ni in ka ci gaba da kallo na haka. Is driving me." Ta yi magana tana wani irin kallon idanuwan shi kafin ta saukar da idanuwan ta kan thick lips ɗin shi that a bit thick, exactly how a man's lips should look like. Cikin wani foamy honey voice ta ce, "Samir, I have been crushing on you right from the day da na fara ɗaura idanuwana a kanka a NDLEA. Ranan ka sa wata riga ash color ta kama ka bambam, rigan mai V-neck. I could see those soft hair that are laying round your hug chest. Ka ɗaura wani black jacket a saman kayan, ga black boot na sojoji a ƙafanka. No one need to tell me, 'cause I know a man like you can only be from the military. To tell so hug my lord. That thick skin that glow like a rainbow. How you walk, wayyo Allah, got me crippling in your desire. I feel zan more rayuwata da kai. Na san ni na yi mistake da ban faɗa ma da wuri ba. Ina ta baka green light, gashi har ka auri 'yata, sai sa na ce dole yau na fito maka baro-baro don mun san yadda za mu yi ka rabu da Rahima mu more rayuwarmu, don you are my chosen one. Kai ne wanda na zaɓa." Wani matsiyacin kallo Samir ya mata. At this point, every atom the little respect da yake ganin ta da shi ya zube shatata. Cikin wani husky voice ya nuna mata ƙofar bayin ya ce, "Open this door, open this door and get the fuck out of my house and listen." Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Idan iskancin ki ya bugo ki, trust me, ki fita daga hanyata. I'm not like any other guy. Do you think, but stay far away from Samir." Da a ce Samir ya san yadda maganar shi ke sa Mommy dripping wetting her panties, da bai ma ce mata uffan ba, dan is far better. Sake matsowa dab da shi ta yi, dan bai fi tsayin finger ba tsakanin su, tana kallon shi right in the eye ta ce, "Name your price, baby. Name in it in her I can have you. Zan baka 500 million, 600 to 900 million." Duk ta yi maganan tana kallon ƙwayar idanuwan shi kafin ta ce, "1 billion naira. How about that, loot? Albashinka da gwamnati will pay your plus pension fee na like 100 years ba zai kai yawan kuɗin nan ba, but I'm ready to pay in har zaka man service." Ba tare da ya matsa ba, don at this point he is losing her temper already, ya ce, "You are mistaken in kin yi tunani akwai any amount of money that can tempt me." Cikin wani yanayi na shauƙi Mommy ta ɗan ƙara matsowa har tana jin sauƙin numfashin shi kan fuskarta. Bakinta ta lashe ta ce, "Samir, I'm very of desire. Baban su Rahima baya man da kyau. Kayan aikin shi yaushe wallahi kaman kuɓewa. I need a man kaman kai da zan yi enjoying menopause ɗina da shi. I want fire a cikin gaban nan nawa, and you are the only one that can give me fire. Burn my pussy, please help me, Samir." Ta yi maganan tana kallon shi. Unexpectedly ta cafke gaban shi ta wandon kamar za ta sume. What a dream come true. Her hand on Samir penis. Jin hannun ta ya saka ya kasa riƙe gaban Samir gabaki ɗaya, ya sa ta ji ruwa na gangarowa don ta her feel. Famfo famfo ta ce, "Wayyo Samir, dan Allah." Wani irin cafko hannun Momi Samir ya yi murɗa har sai da ta saki ƙara na irin iskanci ɗin nan, duk da ta ji zafi. Ta kalli jajayen idanuwan shi ta ce, "Samir, dan Allah.
Yanda Samir yake ji, in ya biye ma zafin zuciyar shi zai iya kashe Momi har lahira wallahi. Which woman have the gut ta mai irin wannan abin in ba tsohuwar banza nan ba? Cikin fushi ta ce, "You are a disgrace to yaran da kika haifa. I'm sure inda a ce za su san uwar da ta haife su haka take da wallahi sai sun roƙi Allah ya ɗauki ransu da wannan abin kunya. Kin yi asara. Na rufa miki asiri after all abubuwan da kika ma Rahima, kika koya mata shaye-shaye tun at the age of 12, but ban yi tunanin tona miki asiri ba dan ba hurumi na bane. It's left for Abba da ya gano da kanshi. But kina da gut ki yi wannan iskanci. Zan faɗa ma mijinki who you are. I'm exposing your true colors to him." Wani murmushi Momi ta yi mai ciwo dan yadda ya riƙe mata hannu kamar zai karya mata bone, amma ta daure ta ce, "I see. Wato Rahima ta faɗa maka komi za ta game da ni. And ka ce za ka faɗa ma babansu. Ka faɗa mai, at least ka yi saving ɗina. Ba ta nuna zai ƙarasa lahira ba, ta hannunka ne. Ka san tsohon nan ƙiris yake jira ya gangara. Wallahi duk randa zai ji any of this labari, ka rubuta ka ajiye. Ni ba mayya bace, amma sai ya bar duniyan nan saboda heart attack ɗin ba zai kama shi." Rahima ta yi wani ɗan murmushi ta ce, "Yaro kenan man kaza. Na ji, na yadda na faɗa maka kuma ba ta yi ƙarya ba. Bari ka ji, nobody, I mean it, babu wanda ya isa yi turning yarinyar nan against me a duniyan nan, har uwar da ta tsugunna ta haifo ta da gindinta bata isa ba. Na riga na mata training ɗin da duniyan nan ta fi so na kan karan kanta ma. An zan faɗa ma abu ɗaya zuwa biyu, Samir, option ne." Ta gyara tsayuwa tare da cije baki saboda hannunta da yake neman karyewa. Ta ce, "Ko dai ka bani abin da nake so, which is your dick, of course. I need it to lynch around my hole. I want all of you inside me. Ko dai ka bani kanka ko kuma ni ɗinnan da kake gani, I will turn Rahima against you. I will turn her against you. Sannan right before your eyes zan yi taking new course with her life. Banda shaye-shaye, I'm introducing her to another new thing." Tama Samir wani matsiyacin kallo ta ce, "Watch and see yanda zan mayar da Rahima karuwa. Kaki jina, but zaka ga yanda zan sa a yi da yarinyar nan ba tare da ta san wani illa ake mata ba. Sai na sa an zuba mata HIV, Samir, na rantse maka." Wani ɗan murmushi yayi mai sauti a hankali ya ce, "Permit me to use your language, Maryam," ya faɗa, trying to nuna mata ita ƙaramin 'yar bariki ce. Ya ce, "And I sure from a day like this and a moment of such nima ne taking new course a rayuwar Rahima. Before na aure ta ne just to change her ta daina shaye-shaye, ta zama good girl, then in sake ta ko ta yi aurenta ko ta ci gaba da school. But today kin sa na ji I'm ready to live the rest of my life with her. I'm taking my full responsibility as her husband. Tsakanina da Rahima mutuka raba. And I dare not only you, all your generation su maida ta karuwan in gani. And I dare you to turn her against me in gani. Useless woman mara kamun kai. The worst mistake of Abba shine aurenki. Bai san was living with a snitch ba. Old hack kawai. Tsohuwar karuwa. Ta sha a devil in disguise. A jinin kawai. You open this door ko sana ji miki ciwo." Yayi maganan yana sakin hannunta da ya kusan ballawa kalaman shi suman Momi ciwo. Babu kaman faɗa mata da yayi zai yi rayuwa da Rahima still the rest of his life. Zai take full responsibility mijinta. Wani mararun kishi ne ya tsaya mata a wuya, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Don't you dare sleep with that girl, Samir. Babu abin da ta sani. Wannan katon na kyan shi gaban irin nawa." Ƙofa ya nuna mata ba tare da ya kalli fuskanta ba. Ya ce, "Open the door." Tsayawa cak ta yi tana kallon shi, wani murmushin iskanci ta yi, ta ja riganta gaba tana nuna mai ƙirji. "Kalle ni, ga key nan cikin rigan mama na sa hannu ka ɗauko baby Samir ɗina, daga nan sai na baka ka sha." Duk inda yake tunani Momi ta wuce shi iskanci. Wallahi kawai in ya tuna fuskan Abba ne da yanda yake ganin girman kamilin mutum, da tuni ya ci uban Momi. Wani irin nauyin Abba yake ji, har abada ba zai taɓa iya tura hannun shi ya ɗauka ba. Ganin ya ma kasa ɗago kai ya kalle ta ya sa ta tsaya cak tare da kawar da kai yana kallon gefe, ya sa Momi ta yi murmushi. Wato babba babba ne, ita ta san cewa duk zafin Samir ba zai iya dukanta ba, ba zai iya tona mata asiri ba, sannan ba zai taɓa iya sa hannun shi ya ɗauko ba. Matsowa kusa da shi Momi ta yi sosai, cikin tattausan murya ta ce, "Samir, ina son ka, don Allah ko sau ɗaya ne, amma fa bad one wanda zai sa na kusan mutuwa. Kaga yanzu yanda kake fushin nan, na maka laifin nan is opportunity, just punish me with your dick. Kaman hukunci, kaman kace-kace don Allah, let me scream my Ne kuka ina roƙonka ka yi haƙuri, sai ka ga ina gab da mutuwa sannan zaka bar ni. Samir, have your sugar mommy, please. Jajayen idanun shi ya juyo ya zuba mata ya ce, "For the last time, open that door, Maryam." Cikin fushi ta ce, "Wallahi ba zan fita ba. Sai dai ka sa hannu ka ɗauki ɗin." At this point jikin shi ya soma rawa. In ya fushi sosai haka yake yi. Da zaran ya fara haka, ko suna gida suna zuwa suke su ɓoye, sai su ce alluran sojojin shi ya tashi, wai hauka yake sa su in alluran ta motsa. Dan daga nan kuma baya ƙara sanin inda kanshi yake. Wani zubin sai Umma ta mai tofi a ruwa ta bashi ya sha, ta shafa mai tun daga kai har ƙirji, sannan sai ya dawo daidai. Ganin yadda jikin shi ke rawa ya sa Momi ta ji wani daɗi ya kashe ta, irin ya soma faɗawa tarkon ta ɗin nan. Hannunta ta ɗaura kan saman. To ko kai fa, Samir? Rawa jikin Momi ya hau hango tsayin gaban da ya kai kusan rabin cinyen shi. Ɗago kai ta yi duk a ruɗe, ta kalle shi yadda yake kallon waje ɗaya, jikin shi na rawa sosai, jijiyoyin kanshi kamar za su tsage su fito. Ta ce, "Wai Samir, haka kake yi idan ka ɗau caji? Jibi yanda jikinka ke ɓari. Relax, a hankali zan bi da kai." Ta yi magana hannunta har rawa yake. Ta ɗaura kan dick ɗin shi ta damƙe da wani irin gudu kamar suna ƴan rige-rige. Da wata ƴar ƙara ta ce, "Wayyo Allah Samir, zan mutu." Wani irin fisgo ta Samir yayi, idanun shi sun juya da sauri. Momi ta ce, "Au dukan nawa za ka yi matar abban taka?" Kifa mata wani wawan mari Samir yayi a baki da hanci, sai jini sha. Kafin yayi yanda sojoji ke muguntan nan, ya sa kafa wani irin kwashe ta ta zube a ƙasa, kanta ya bugu da tiles, ke cikin ya faɗo ƙasa. Wani mahaukacin ihu Momi ta ce, "Samir, ni kake duka? Maman matar taka?" Ko kaɗan Samir ya fice hayyacin shi kamar ya zare. Tsugunnawa ya ɗauki tare da jan wandon shi maida waist ɗin shi, ya buɗe ƙofan bayin, sannan ya dawo inda Momi take. Wani mahaukacin bal da ita kamar ya sami ƙwallo. Ko ɗar baya ji a ran shi, kuma baya magana sai duka. Ihun Momi ta yi sosai, ta mugun tsorata ganin yadda Samir ke dukanta kamar mahaukaci. Ta ƙwala ma Rahima kira tana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa, kamar ya ɓalla mata baya. Ganin ya fito daga bayin kamar wani bajimin zaki ya sa ta fashe da kuka. Ta ce, "Maman matar kake duka, Samir? Haka ni sirikarka?" Ko kallonta Samir bai wuce wajen wardrobe ɗin shi. Belt ɗin sojoji ya ciro, hakan ya sa Momi ta daddage ta tashi da gudu ta yi wajen ƙofa tana ihu, "Rahima, Rahima!" Auta ta ƙwala ma Rahima kira tana buɗe ƙofan ɗakin Samir ɗin. Daidai Rahima ta ƙarasa hayowa stairs, ta gama wankin riƙe da bucket da gilas da manja ya ƙi fita. Ta hayo don ta nuna wa Momi ya ƙi fita. Kafin ta ƙarasa fita daga ɗakin, Samir ya cin mata. A zuciya ya sake kwashe ta tare da bal da ita, sai da ta kai gaban ɗakin Rahima. Ya fito tsakiyar falon upstairs ɗin ya kan Momi. Rahima ta saki bucket ɗin hannunta a ƙasa. Ganin Momi hanci da bakinta duk jini, tana kuka. Fuskanta ya kumbura, tana kuka sosai, tana kallon fuskan Samir kamar ta ga mala'ikan mutuwa. Hango Rahima ya sa Momi ta fashe da mahaukacin kuka sosai, tana miƙo mata hannu ta ce, "Wayyo Allah na, Rahima, mijinki zai kashe ni, zai kashe ni." Nannaɗe belt ɗin Samir ya shiga yi ya sa a hannu kafin ya fara wani irin mahaukacin dukanta ko ta ina, baya ji baya gani. His brain is blocked completely. Da wani irin gudu Rahima ta wajen tare da yin wani ihu. "Stop beating my mommy," ta faɗa tun kafin ta ƙaraso. Ganin ya ƙi denawa ya sa ta shiga gaban shi tare da kama hannun shi ɗaya da ya riƙe belt ɗin da shi, ta fashe da kuka, ta shiga dukan shi ko ta ina ciki tana kuka ta ce, "Mommy na kake duka haka? Are you mad? Kai wani kalan dabba ne, mahaukaci wanda bai san darajar iyayen shi?" Wani mahaukacin mari da ya ɗauke ta da shi ya sa ta kasa ƙarasa magana. Ta yi tangal-tangal za ta faɗi tsabagen yadda ta ji saukan marin. Ta yi kan Momi da ke zube a ƙasa. Da sauri Momi ta tare ta tana kuka sosai. Wafas Rahima ta ji a jikin Momi, tana buɗe ido kaɗan kaɗan tana wani irin numfashi. Ashe dai Abba bai iya mari ba. Wani marukan da ya sha mata, this is the first mari da take sha a rayuwanta da ya resetting brain nata. Ci gaba da nannaɗe belt ɗin Samir zai ci gaba da dukan Momi. Ihu Momi ta shiga yi da duka ƙarfinta tana ƙwala ma sojojin kira. Ganin Samir ya haukace irin sosai ɗin nan. "Sojoji, Samir zai kashe mu, ku zo dan Allah." Da duka voice ɗinta take ihu. Hakan yasa ya shiga zuba mata belt ɗin. Rahima ma ta farka jin saukan duka yana samunta. Daidai nan sojojin jin ihu yasa suka shigo a tare. Jininsu a sama ya sauko sama. Ganin Samir na dukan su ba ji ba gani yasa suka yi kanshi a tare suka ce, "Sir, what happening?"